Za ka tambaye shi inda ya san Allah kuma ina jin tsoron Allah, ka ce da shi, dan Allah, kafin kai karatun tafsiri ɗin nan, fassarar Qur'anin nan da kake yi, kana karanta wani littafi? Zai rantse maka ya ce yana karantawa. Amma akwai abin da ake cewa da shi, watan akwai abin da ake cewa da shi juhud ko inkar. Abu gaskiya ne, daidai ne, kawai ka ce a ba haka ba ne, saboda wata manufarka. Amma akwai guraren da yawa da suna buƙatar ka nemo bayaninsu, ko a cikin wata aya ko a cikin wani hadisi. In mun ce hadisi, muna nufin ko dai zamanto magana annabi ko ya zamanto magana sahabbansa. Shi sa suke bambancewa tsakanin alhadith da athar da khabar, saboda a wawware ko ne a ce wannan magana annabi ne ko wannan magana sahabi ko makamantansu. Kuma in dai zaka fassara Alkur'ani, kana buƙatar ka san watan akwai gurin da an dunkule shi, kana buƙatar wani gurin da zai iya warware maka shi. Akwai gurin da an sake shi haka, kana buƙatar wanda zai masa ƙaidi. Kuma akwai lokacin da kake buƙatar ka gano wannan ayar tana aiki ko ba ta aiki. Ba yadda za ka yi, ba makawa, sai dai kawai mutum ya ƙi da gangan. Kamar yadda wajen karanta shi yanzu da muka ce litaftaru ala Allahi al-kadhib, me yasa muka tsaya? Wa ya samu? In ka ce kawai ganin dama ne na tsaya, in na ga dama kuma in fice, to ya zama Ƙur'anin wasa ne kenan. Shi yasa ku ga ina da babi na alwaqf wal ibtida. Duk inda kaga an zuba waƙafi, ruwaya ce, haka aka samu cewa a tsaya a nan. In kuma aka ce a tashi a nan, shi ma ruwaya ce, haka aka ce a tashi a can. So da haka duk wani motsi da zaka yi na Alƙur'ani yana alaƙa da maganganun manzon Allah ko sahabbansa. Shi yasa nan sai aka ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi al-kadhib. Watan kada ku kuskura ku faɗi ƙaryar da kuka shirya sannan ta biyo kan harshen ku. Watan kar ku kuskura ku yi wata ƙarya kuma ku furta ta akan harshen ku, ku nuna wani abu ku ce wannan halal ne, wannan haram ne. Yanzu wannan ai dunkulalliyar magana ce. Haza halalun wa haza haram, wannan halal ne, wannan haram ne. Ya za ka yi ka gano wannan? Sai ka koma wata ayar: ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib. To yanzu nan Qur'ani ya ce da mu ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham, abubuwa ne guda huɗu. Mu ba mu zamani da annabi ba, ko ba ma na aka saukar da Alqur'ani, kuma duk tsiyarka ba za ka iya cewa ka san menene wasila ba, menene ham, menene sa'iba, menene bahira. Dole sai ka ji daga wajen waɗanda suka yi zamani da manzon Allah, tunda kafin zuwan manzon Allah akwai wannan.